الحمد لله الذي خلق الأنعام جزيلا وقبل من الشكر قليلا وفضلنا على كثير ممن خلق تفضيلا، وصلى الله على نبينا محمد الذي لم يجعل له أديلا وعلى آله وأصحابه بكرة وأصيلا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. وبعد، أن musulmi bayin Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da yammaci na ranar Asabar a wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da karatu da muke gabatarwa, littafin Aqidatut Tauhid, wanda cikin hikima na Allah subhanahu wataala wannan shine darasi na 30 da nawa? 35 ko? Darasi na 35 insha Allah. A wancan sati mun yi karatu ne cikin babi da ke magana akan munafurci, kuma muka zo inda malam yake magana akan rarrabuwar munafurci. Mun ji munafurci wanda yake cire mutum a musulunci. Mun ji kuma takaitaccen bayani ne akan munafurcin da baya cire mutum a musulunci. So za mu karasa bayani ne akan annau'u sani. Nau'i na biyu shine annifaqul amali, munafurci na aiki. Munafurcin da zaka iya samun mutum malami ne shi, amma zai iya zama munafiki. Munafurci ne wanda zaka iya samun mutumin da kake kyautata masa zato, amma zai iya zama munafiki ne. Wannan shi jarabawa ne. Sarakan an ce kai munafiki ne, abin da ya kamata kawai shine ka gyara halinka. Shine kawai. Amma abu ne rattabebbe tun a tarihi. Imani baya dan mutum ya ana kyautata masa zato baya sawa ko ya hana ya zama munafiki. Sifat ne, khisal ne, in ka kasance a ciki kai munafiki ne, shine kawai. Quite alright. Ina ba ta an gane yayi. Shi kuma dama shi lamarin wa'azi da tasha-tasha da kake ga ake tabawa, duk tashan da aka taba ka san baka ciki, baka da kes da shi. Lokacin da aka kafa wa'azin ƴan luwaɗi baka yi, ina ruwanka? Me kai ka da tsarguwa? Waye ce ka kai ƙara? Ana magana akan ƴan luwaɗi, kai ɗan luwaɗi ne? Ba ruwanka. Idan ana magana akan mazinata, kai baka zina, ina ruwanka? Ina ruwanka? Zaka fito in yanzu aka taba tashan ƴan mazinata, ka zo ka jijiyan wuya. Eh malam, me ina ruwan mesin da tashan teloli? Ina ruwansa? Ba abin da ya hada shi da su. Kazalika idan aka zo aka taba tashan masu nama, ina ruwan kafinta? Daga Bauchi zuwa ƙetare gaba ɗaya. Shi ne kawai, in kana ciki ga gyara halinka, shine kawai gaskiyar magana. Wani maganan kwana a ciki. Allah ya shiryar da mu. Annifaqul amali, wannan munafurci ne na aiki. Wa huwa amalu shay'in min a'malil munafiqin, shine a samu mutum yana wani aiki, amma aikin irin aikin munafukai. Mun karanta wasu jajayen baƙaƙen munafukai na zamanin Annabi, kuma kun ji matsayinsu. Kuma su ɗin ma fa a cikin su akwai mutum 12 wanda Annabi ya faɗe su, kuma suna zaune a gabansa yana kallon su, suna zuwa su zo su yi mene, su ji wa'azi su tafi. Kuma ya san munafukai ne, bai taɓa ce musu munafukai ba ne, amma sai ya faɗa Huzaifa ya shiru abinsa. Kazalika Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, shi shugaban munafukan, kar ka manta ba a masallacin Annabi yake sallah, amma har ya mutu manzo Allah bai taɓa gwada shi ya ce wannan kaza kaza munafiki ba ne, kuma yana kallon sa. Zai zo yi sallah, ya nade ya tafi gida, ayi azhar tare da shi, ayi la'asar tare da shi. Kai har manzon Allah ma ya so ya masa kara. Allah ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum. Allah ya sake cewa istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Shi manzo Allah yana dan kara musu, amma Allah madaukakin sarki ya kwaye musu baya. Kuma saboda haka abin da yake tabbatacce shine duk tashan da aka taba ka san baka ciki, to wannan kar ka sa kanka a ciki. In ka sa kanka a ciki zaka shiga cikin zargi ne.
Da lokacin da Allah madaukakin sarki ya ce wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiqun wa min ahli al-madina maradu 'ala an-nifaqi, ko la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum, sai Allah ya ce sanu'azibuhum marratayn. Allah bai faɗe su ba, amma duk wanda ya gwada kansa fa ya sa kansa a ciki kenan. Amma an ka ɓoye sai a bar kaza a cikin mene? A cikin gashinta. Allah ya sa mu gane. Shine mutum ka same shi yana aiki, amma aikin irin na munafukai ne, ma'a baqa'il imani fil qalbi, kuma akwai imani a cikin zuciyarsa ba. Karka ce a'a, ai shikenan yanzu an ce shi munafiki na yi condemn ɗinsa. A'a, akwai imani. Zai yi sallah akan lokaci, zai karanta, zai yi wato ainihin zai yi karatun Alqur'ani, zai yi nafila. Ina fata an gane, duk wannan na yi, amma kuma me? Akwai munafunci amali a cikin aikinsa. Wannan ana samu. Wa hadha la wato ainihin wa hadha la yukhriju min al-milla. Me irin wannan ba a fitar da shi a cikin addinin musulunci, ba a fita a musulunci, ba ka ce masa kafiri ne shi, amma dai yana da nau'in munafurci. Saboda haka ya kamata ne ji tsoron Allah, ya dinga addu'a Allah ya raba shi da munafurci. An ji wannan? Lakinnahu wasilatun ila dhalik, sai dai wannan halin hanya ce da zai iya kai mutum zuwa ga kafirci in ya ci gaba da yi. Dan idan mutum ya ci gaba da tunna munafuntan musulmai, zai koma yana munafuntan ƴan uwansa, ya koma munafuntan musulmai, sai ya koma kuma yana ganin duk abin da musulmi suka yi ba daidai ba ne. Duk abin da musulmai suka yi kusan ba daidai ba ne. Yanzu kaga yadda aka munafunci musulman Najeriya. Muna zaune kwatsam sai muka ji labarin an kawo sojojin America. Ba mu buƙata ba. Tsari ne wadda ya kamata a ce akwai saurare da da a yi 'yan ƙasa a ji ta bakinsu kafin tukunna shigo mana da sojojin America Najeriya tukunna. Wanda wannan abun an yi ta ƙoƙarinsa tun lokacin Obasanjo. A lokacin ina tsammanin kaman abun nan Chief of Army Staff kaman na Najeriya lokacin something wani ne haka, Victor Palo, Victor Balo ne sunansa ko Victor waye? Victor Balo ko? Victor Balo a lokacin shine ai Chief of Army Staff ko a wannan lokacin. Aka suka nemi za su shigo da sojojin Najeriya. Yayi karan tsaye, ya yaki abin iya yakansa, sanadin haka ma aka sauke shi. Saboda shi ya riga ya san sharrin. Amma a yanzu sai gashi an munafunci. Suka sake yunkuri a lokacin Yar'Adua 2007, aka yaki al'amarin, ba bari suka shigo ba, amma sai gashi a yanzu a Muslim Muslim ticket aka shigo mana da su ba tare da shawarin yan kasa ba. Me manufarsu? Me za su yi? Me suke nema? Me suke nema? Ƙungiyan kan ta ƙaryata ƙaryan da shugaban INEC ya rubuta akan cewa mene? Akan cewa ana kashe Kiristoci a Najeriya. Shi shugaban INEC na yanzu shi ya cancanta a fara tsigewa a cikin wanda suka cancanta a tsige a Najeriya. Saraka abin da wayannan jagorori na ƙungiyar musulmai suke ƙoƙarin yi na yunkurin a tuɓe wannan shugaban INEC ɗin, muna goyon baya a cire shi. In kuna neman ƙuri'an mu, ku cire shi. Yawa, in ba haka ba shi ne ka da jam'iyyar APC a sama. Wannan shine dan za mu yake ku da iya abin da muka yaka, dan ya gwada mana baya kaunan musulmai, kuma musulmai ba sa cikin ransa. Yayi yunkuri ne ya tada fitina ma a Najeriya. Dalili, saboda Kiristocin Najeriya ba dukkan su ne suke da mummunan fahimta tsakaninsu da musulmai ba, amma ya dagula komi, ya haddasa fitina, ya haifar da gaba wa 'yan ƙasa. Kuma a ce a gwamnatin da ake kallanta demokrasin kafirci, da ake ba da dama na a saurari mutane kafin a ji menene abin da suke so, kuma an ce muku ga illan nan a jikinku yana nan tare da ku, kuma a ɗauko mukami a bashi, wannan shine zai iya tsare mana wato ainihin ƙuri'unmu? Ta ina za mu aminta da shi? Alhalin ya gwada tsanansa a fili na bayi kaunan musulman Najeriya. Suwa suka kawo Muslim Muslim ticket? Musulmai ne. Kuma ya gwada baya kaunan mu, kuma mun gaya muku ku cire shi, kuma izuwa yanzu ba ku cire shi ba. Me kuke nema? Idan kuna neman ƙuri'an 'yan Najeriya, in kuna neman ƙuri'an musulmai 'yan arewa 'yan Najeriya, ku cire wannan shugaban INEC din. Saboda ya gwada baya kaunan 'yan Najeriya. Ya gwada baya kaunan 'yan Najeriya. Ka san akwai wasu cikin Kristoci da suka fara yada wani mental conscious akan wannan matsala. Sai suke cewa ai musulmai da sauran malamai sun tayar da magana ne domin suna ƙoƙarin su tunkuɗe shi a matsayinsa na Kirista. Wannan ƙarya ne. Wannan ƙarya ne. A idan da muna addressing ɗinsa a matsayinsa na Kirista ne, Christopher Musa musulmi ne? Da aka cire, wa aka cire aka bashi? Wa aka cire aka bashi?
Musulmi aka cire, ɗan arewa, ɗan nan Jigawa, aka kuma ɗauka aka ba wa wane? Wa Krista Christopher Musa. Akwai musulmin da ya yi ko kuma ƙungiyar musulmai sun fito sun ce ba haka ba? Ba muna magana ba ne akan maganar musulunci ko kuma wani magana abin nan ba, a'a, ko maganar tribalism ba. Muna magana ne akan makoman arewacin mu. Muna magana ne a matsayin mu na musulmai waɗanda da ƙuri'un mu aka kawo kujerar Muslim Muslim ticket. Saboda haka shugaban INEC ya gwada baya ƙaunar mu, mu ma ba ma ƙaunar sa. Baya son mu, ba ma son sa. Ya tsane mu, mun tsane shi. Saboda haka ku cire shi. Shine kawai, ku cire shi. Ba wani gyaran murya da dai mana, ba wani gyaran fuska da dai mana. Yawa, ya riga ya gwada mana kiyayyansa a fili. Baya son yan arewa, baya son matasan arewa, baya son musulman arewa, mu ma ba ma son sa. Shine kawai. Wannan shine saƙon. Saboda haka idan jam'iyyar APC tana buƙatan ƙuri'un musulman arewacin Najeriya, ya son mu, to kusan ba ma son shi. In ba haka ba kuma, to ƙuri'an mu na nan. Shine. Ba sai an zaɓi ba, in ce sai an zaɓi jam'iyyar ku tukunna kafin tukunna ya iya murɗawan. To magani ai. Magani. Insha Allah ta'ala. Saboda haka in kuna neman zaman lafiya, in kuna neman zaman lafiya akan harkan siyasar ku, in kuna neman zaman lafiya akan siyasar ku, ku cire shugaban INEC na yanzu. Ku cire shi kawai, ku cire shi. Ba wani daɗin bakin da zai iya mana mu yadda da shi. Ya gwada baya ƙaunan musulman Najeriya, baya ƙaunan arewacin Najeriya, ba ma ƙaunan sa mu ma. Wannan shine gaskiyar magana. Saboda haka ya kamata Kiristocin arewa su san ina yake musu zafi. Ba muna magana ba ne akan matsayin mu na musulmai kan abin da ya mana. A muna magana ne ma akan tsarin ƙasan da waɗanda suke rayuwa akan ƙasar da ƙiyayyar da ya gwada kai tsaye wa musulmai 'yan ƙasa. Wannan shine gaskiyar magana kawai. Saboda haka malaman da suka yunkura suke ta ƙoƙari akan sai an cire shi, ku ci gaba. Allah madaukakin sarki ya baku nasara. Saboda shiru shi ya halaka Najeriya. Ko da yaushe muna faɗa, shiru ba zai fishe mu ba. Dole mu yi magana a inda ya cancanta a yi magana. In azzalumi yayi zalunci, a ce shi azzalumi ne. Munafiki yayi munafurci, a ce shi munafiki ne. Mahassadi yayi hasada, a ce shi mahassadi ne. Me ya matsalar? Ya gyara. Shine kawai. Allah ya sa mu gane. Wannan kenan. Saboda haka malam yake cewa ma'a baqa'il imani fil qalbi, kana iya samun sa munafiki ne amma akwai ragowan imani a cikin zuciyarsa. Wa hadha la yukhruj min al-milla, wannan ba ya cire shi a musulunci. Lakinnahu wasilatun ila dhalik, sai dai zai iya kai shi hanya zuwa ga fita a musulunci, ya zamo cikakken munafiki. Sai kaga musulmi ne ya zo amma yana kare mene? Yana kare manufofi na arna, yana kare manufofi ta America. Yana gwada daidai ne za ta yi wa Najeriya. Me za ta yi wa Najeriya? Me za ta yi sojojin America? Me za su yi a Najeriya? Me za su yi? Me za su yi wai? Matsalar tsaron Najeriya, ita Najeriya ta san yadda za ta yi ta magance abinta. Siyasa suka mai da abun, an mai da jinin al'umma ya koma hanyar neman kuɗi. Shine kawai. Amma ba don haka ba, me Abacha ya faɗa? Ya ce duk wani harkan tsaro na ɓarna a cikin ƙasa idan ta kai 24 hours, ya ce ba a magance ta bai ce da hannun wa? Ya ce da masaniyan gwamnati a ciki. Haka ya faɗa. Saboda yadda wato ainihin Najeriya take da ƙarfi na sojojin ƙasa, Allah sun fi ƙarfin a musu wannan dabarun yaƙi da sojojin ƙasar Najeriya suke da shi, sun fi ƙarfin waɗannan ƴan kuci ba mu a ce wai su za su taka musu mulki. Ba a ga daman shelling ɗinsu ba ne kawai. Wannan shine. Saboda haka a sake wa sojojin Najeriya mara su yi aiki. Shine kawai. Amma maganar sojan America ya zo yi me? Wai ya zo yi me? Wai za su zo su kare hakkin Kiristoci a daidai lokacin da suka hana Kiristocin bizan tafiya ƙasarsu. A nan Najeriya fa yanzu kana neman bizan America sai bi shiqqil anfus za ka samu da haka. Kuma da mu musulman arewa da Kiristoci, wa yafi wani yawan zuwa America? To an hana su, kuma an ce za a zo a kare muradin ku, kuma ana son ku. In ana son ku, a bar ku ku je ƙasan mana. Malam Bafulatani ya ce wala hore. Shine malam, ba hankali, ba hankali, ba hankali a cikin wannan, ba tunani kwata-kwata. Shine. Saboda haka Najeriya tana da ƙarfin da za ta iya kawar da duk wani harka na wato ainihin matsalan tsaro a cikinta. Wallahi tana da ƙarfin da za ta iya kawarwa. Amma lokaci ne kawai aka ɗauka ake wasoso da jinin al'umma. Saboda ya kamata a ɗauki mataki akan wannan, a magance wannan matsalan kawai.
Allah ya samu wanye lafiya. Malam ya ce wa sahibuhu yakunu fihi imanun wa nifaqun. Wanda ya samu wannan matsalan, to zaka samu yakunu fihi imanun, a zuciyarsa akwai imani, wa nifaqun, kuma zai kasance a zuciyarsa akwai munafurci. Kenan kana iya samun mutum malami ne, a zuciyarsa akwai imani, amma kuma akwai munafurci. Wannan ba sabon abu ba ne, ba sabon abu ba ne wannan kenan. Wa idza kasura sara bi sababihi munafiqan khalisan. In yayi yawa, ya ci gaba, ya ci gaba, to sai ya zamo munafikan, cikakken munafiki, jan munafiki, khalisan, gangariya, ba photocopy ba. والدليل عليه قوله صلى الله عليه وسلم. Dalili haka shine faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce arba'un man kunna fihi, abubuwa guda huɗu wanda ya kasance a cikin su, kana munafiqan khalisan, to ya kasance munafiki ne shi gangariya, ba photocopy ba, asalin ba mis. Ga sunan. Na farko, wa man kanat fihi khaslatun minhunna. Manzo Allah ce duk wanda yake da wani ɗabi'a daga cikin wayannan ɗabi'un, kanat fihi khaslatun minan nifaq, yana da wani ɗabi'a na munafurci, hatta ya da'a ha sai ya bari, har sai ka bari. Akwai wanda zaka samu duka hudun Allah ya jarabce shi, shedan ya masa fitsari aka duka ya kwashe su, Allah ya shirye shi. Akwai wanda zaka same shi yana da biyu, akwai mai uku, akwai mai ɗaya. Eh, to daga ciki abu na farko sai malai ya ce idza atumina khana, idan aka aminta da shi sai ya ha'ince ka. Sai kun kulla amana sai ya ha'ince ka. Amana ta kasuwanci, amana ta ajiyan kuɗi, amana na magana, amma sai ya ha'ince ka. Ne iza atumina khana, in ka aminta da shi sai ya ha'ince ka. Wa idza haddatha kadhaba, idan ya tashi zai yi magana, to shi bai iya yin magana ɗaya biyu ne ba ce sai yayi ƙarya. Kuma duk duniya fa tana kallo, ta tabbatar da ƙarya yake yi, amma zai yi. Wallahi jarabawa ne. Saboda haka duk duniya za su fahimci fa ƙarya ne, ƙarya ne, kowa ya san ƙarya ne, amma kuma zai yadda zai yi. Yawa, in kai magana sai ya dawo sai ya yi wanke-wanke. Allah ya kyauta. To Allah ya samu dace. Wayannan ɗabi'un munanan ɗabi'u ne na cin amana. Munanan ɗabi'u ne na cin amana. Iza haddatha kadhaba, in mutum yayi magana zai yi ƙarya. Wa iza ahada gadara, idan kuka yi alƙawari da shi sai ya yaudare ka. Ko kun tuna a Dr. Malam Isa Yuguda a nan jihar Bauchi, tsohon gwamna na jihar Bauchi, ya taɓa yin magana a mimbari na Izala, ya ce akwai wasu fomuloli na siyasa, idan mutum bai cika su ba bai zama cikakken ɗan siyasa. Daga ciki akwai alamun waɗannan munafurcin a ciki. Sai ka zamo maciyi amana, ya faɗa? Sai ka zamo maƙaryaci, sai ka zamo mayaudari. Kaga ukun duka sun cika? To kuma dan Allah ka duba kaga waɗanda suka shiga rigan siyasan yayi suke. Wato kai malam, Allah madaukakin sarki ya kyauta, Allah ya kyauta. Idan mutum ya shiga rigan siyasa, in dai haka kuka mai da rigan siyasa, to an shiga bala'i ba ƙarami ba. Sai ka zamo maƙaryaci, sai ka zamo mayaudari, sai ka zamo maci amana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To sai babban bala'i shine matsalar fa ba malami ya fito takarar gwamna ko shugaban ƙasa ko shine matsalar ba, a'a, yaya za a yi ya zamo ɗabi'unsa bai ɗabi'antu da irin waɗannan ba. Saboda ai dama an ce malami ya shiga ne dan a samu gyara. Shiga siyasa dan su me? Dan su gyara, ba su shiga ba dan su dulmuya, ba su shiga ba dan su narke a ciki, a'a, ku shiga ne ku gyara. To saboda haka ya kamata gyaran ka nisanci waɗannan abubuwa. To kuma a nan wajen nake so su kuma mabiya da 'yan siyasa da ɗaliban ilimi mu ji tsoron Allah. Akwai wata nasiha wanda na san da yawa wasu ba za ta musu daɗi ba, amma zan yi. Yawa yawa, ku faɗi gaskiya ko da akan kanku ne. Yayin da aka samu wani malami daga cikin malamai ko na da kurakurai, ya shiga cikin siyasa, to ba turin je ka ku mutu da ku masa ba. Jahilai suna zagin sa, suna cin mutuncinsa, ku kuma masu sanin ya kamata da kuke so a samu gyara kuma kuna zagin sa, wannan ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Mu faɗa wa kanmu gaskiya. Ina fata an gane, mu faɗa wa kanmu gaskiya. Mu mutane ne waɗanda aka ɗaura mu akan gaskiya, duk inda take mu neme ta. Saboda haka idan kuka ce akan haka za ku ɗaura, to wallahi tallahi za ku rasa masu mutunci su zo su mulke ku a gaba. To me ɗan dama dama 40 ko 50 ko 30, tun bai yi nisa ba kun fara kashe masa gwiwa. To ina mai 90 zai ji sha'awan shiga? To ta ina za a samu gyaran? Ta ina za a samu gyaran? So saboda haka inda yake da kurakurai mu faɗi kurakuran, mu yi gyara a kai, mu isar masa da sako ya gyara kurakuran. Amma kuma mu dinga tuna masa abin da ya kamata ka sani, duk abin da ka samu, abin da ya bambanta ka da saura shine addini. Saboda haka addinin ne ya zamo falyakun awwala ma tad'uhum ilai shahadatu an la ilaha illallah, shine ana rantsar da kai kafin ka shiga gida ka ce shari'ar musulunci. Shari'ar musulunci shine masu gudu su gudu kenan. Yawa, ha, dole mu tuna maka ko yaya za a yi, dole a dinga tuna ma wannan. Saboda mene? Musuluncin ya ma riga, sunna ta ma riga, sunna ta tara ma followers, sunna ta tara ma magoya baya, sunna ta tara ma mutane, sunna ta baka matsayi, sunna ta kai ka inda ka kai, sunna ta daura ka inda kake. Duk abin da ka samu wallahi sunna ne ta maka. To saboda haka idan aka samu namu ko malami ko ɗalibin ilimi sai ya fito yana sa tsammanin, ana masa tsammanin da yiwuwar ko canji uku zai iya canjawa cikin 100 na matsala, ai an ɗan samu ci gaba. To da Allah kar mu fara rusa shi tun ba a je ko ina ba. Ai kwa tsaya ku gani tukunna. Amma tun a campaign kuna rusa shi kuma naku ne, to kuma kuke ce a shiga, to waye zai shigan kenan? Wa zai shiga? To wa zai shiga? Wa zai shiga? Wa zai shiga? Waye zai shiga? To kowa idan ya ce shi zai kame hannunsa. A idan malami ya ga cewa ba zai iya kawo gyaran ba, kana iya karfafan ɗalibinka ya je ya yi. Wannan ba laifi ba ne, saboda akwai aikin da malami lallai in ya shiga, maimako a samu gyara, barna za a samu. To kaga wannan ba wani fa'ida a cikin shigansa. Me ya kamata shine mene? Sai tsayar da ɗalibinsa ya karfafe shi. Amma matuƙar ya samu ƙarfin zuciyar da zai iya yi, to inda yake da kurakurai ku gyara. Ina fata an gane, ba ku condemning ɗinsa gaba ɗaya ba. Wannan ya saba wa hankali. Ai gyaran muke nema. Yawa, ina iya tunawa ko a baya ko wani lokaci da ake hira da malam a Qibla FM, a abin nan ɗin Mr. Fuadu, ko malam an masa tambaya, aka ce masa ko wani malami daga cikin malamai a ƙasar nan da zai fito takara, ya ce zai yi shi, ya kira sunansa. In takaita muku ma dai, waye ne? Malam Isa Ali Pantami, Professor Isa Ali Pantami. Aka ce masa da zai fito takara zai yi shi, me ya ce? Yace zai yi shi inda za a samu gyara zai yi shi. Yace yafi wa? Yace yafi sauran saboda na da addini, ko ba komi dai akwai abin da wallahi tallahi bai isa yi ba. Duk yanda kuke kallon yana da kurakurai, akwai abin da bai isa yi ba. Saboda haka nan wajen ɗalibai Ahlus sunna, ina ba ku shawari, kar ku zamo jakadun rusa tafiyan gyara wanda ake tsammani a cikin social media. Ku karfafe shi, ku bi shi da nasiha, ku bi shi da addu'a. In zai zamo alheri wa musulunci da addinin musulunci da tafiyar sunna, Allah ya bashi. In zai zamo matsala wa sunna da tafiyar sunna da raba kafa wa sunna da matsala wa musulunci, Allah madaukakin sarki ya canja masa da wanda ya fi shi alkhairi. Shikenan, abin yayi, shikenan. Saboda haka ya kamata gaskiya mu gyara harshen mu. Abubuwan da muke faɗa bashi da kyau a wasu lokuta. Ba komi ne ake zuba zafin kai akai ba, malam. Eh, kai kawai komi kawai radadadada, a'a malam. Yawa, ana duba, akan duba addinu mabniyun alal masalihi fi jalbiha wa dar'i lil qaba'ihi. Akan duba ina wato ainihin inda za a dan samu dan dama dama. Jalbul masalih tuqaddamu ala madha?
Ala dar'il mafasid, kuma a ce wad daruratu tuqaddaru bi qadariha. Saboda haka ya samu kansa cikin darura, mu kaddara shi da abin da yake akwai, sai mu masa fatan alkhairi. Saboda haka in zai zamo alkhairi da ma wanda ba shi ba, akwai wanda suke da niyyar fitowa, su fito mu ga kamun ludayin su. A samu malamai sanatoci, a samu malamai reps reps reps. To yanzu kuka tuna matsalolin da suke bayarwa, halama gwandama in su ne akai hala. To da daman su wasu sun zama mabarata a wajen sanatocin. Da baban da ya zama sanatan ba a dinga zuwa baran wajen shi. Malam Usman, maganar gaskiya fa. A to da ya zamo mabaraci kullun na bata mana rai, wala gwanda ya zamo sanatan ya je a ta zuwa baran wajen shi yafi. Shine da ya zamo mabaraci, ya zamo mabaraci, yau yana ƙofar gidan reps, gobe na Government House, jibi na Ramat, gata ya je Bila, citta yana office din minista. Wala gwanda shi ya zamo ministan, gwanda shi ya zamo reps ɗin, a dinga zuwan baran wajensa. Ko ba komi dai mun dan samu izza na sunna. Yawa, ko ba komi a nan ba shi yake tambaya ba, tambayarsa ake yi. Kaga bakin mu alaikum. Ko ba komi dai mun dan rage wata matsala. Eh, wata matsalan ta ɗan ragu kaɗan. Yawa, sai mu yi ta fama kawai da shi akan cewa an zaɓe ka dan musulunci, kai gyara kaza, ka yi kaza. Kaga yanzu zai zamo gyara ne. Ya ta amma aka ce ga gyaran a jikinsa, ga kwaram, ga maula, ga zub da mutunci, ga raraka. Ha ba malam, zub da mutuncin yayi yawa ai. Yayi yawa zub da mutuncin. Saboda haka lalle ya ƴan uwa, ya kamata mu dinga auna abubuwa babin da ya dace. Samun namu lalle a cikin al'amarin lamari ne wanda zai iya haifar da ɗa mai ido a tunanin da muke yi. A tunanin da muke, wannan baya gwada muna wanke shi. Kurakuransa suna nan, ya je ya gyara kurakuransa. Nasihu an masa. Akwai wani malamin jam'iyya ma da ya nasiha wa ɗan takarar gwamna, malami ne na jam'iyya. Malamin jam'iyya a jihar Gombe yayi nasiha, nasiha da malami inda shi yayi da yanzu bambadawa bambadawa na Abuja, 'yan kyamara da yanzu suna ta zage-zage. Wanda aka saya musu kyamarori suke kare muradan wani malamai 'yan siyasa. To suna nan da yanzu suna ta bambadanci wa mutane, amma sai gashi malamin jam'iyya ya fito ya wanke shi tatas. Yawa, irin nasihan da a mimbari ake masa, tilka asharatun, aka ce hasada ake mishi, amma kuma sai gashi malamin jam'iyya ya masa, ba su ce hasada ba ne har yanzu. Allah ya shirye su malam, Allah ya sa mu dace. Saboda haka duk mutumin da zai gaya maka gaskiya a gaban idanunka, wallahi masoyinka ne, wallahi masoyinka ne. Kar ka ɗauke shi matsayin abokin gabanka. Allah ya sa mu dace. Saboda haka malam ya ce wa idza khasama fajara, idan husuma ta haɗa ku da shi sai ya ma fajirci. Wannan alama munafurci ne. Duk mutumin da ya tattara wayannan abubuwan ya tattara alama munafurci. Allah ka tsare mu. Malam ya ce faman ijtama'at fihi hazihi al-khisal, duk wanda ya tattara wayannan alamu, wannan alamu dabi'u guda huɗu, al-arba'u guda huɗu, faqad ijtama'a fihi sharru, to ya tara sharri a jikinsa. Kaji ko? Wa khalasat fihi nu'utul munafiqin, kuma ya tattara dukkanin siffan munafikai a jikin shi. Ba inji ni ba, bari aje a ce ni nace, a littafi muke karatun. Wa man kanat fihi wahidatun minha, duk wanda ya samu ɗaya daga cikin wannan ɗabi'ar, sara fihi khaslatun minan nifaq, to ya kasance yana da wata ɗabi'a ta munafurci. Fa innahu qad yajtami'u fil abdi khisalu khairin wa khisalu sharrin. Kar ka ji mamaki, kar ka ce malaminka ne, kar ka ce yana da'awa, kar ka ce yana wa'azi, kar ka ce yana kaza. A'a, ai yana iya yiwa a samu qad, fa innahu qad yajtami'u fil abdi, yana iya yiwa a samu akan bawa khisalu khairin, yana da yanki na alkhairi, ɗabi'a ta alkhairi, wa khisalu sharrin, yana da mene? Ɗabi'a ta sharri. Har Allah ya ce min sharri ma khalaq, daga sharrin abin da Allah ya halitta, ma'abucin sharri. Wa khisalu imanin, kana iya samun mutum da ɗabi'an imani. Wa khisalu kufrin, kana iya samu yana da ɗabi'an kafirci. Wa nifaqin, kana iya samu yana da ɗabi'an munafurci. Kuma da shi kuke sallah a sahun gaba ma hala, amma yana da ɗabi'an munafurci da hada waje. Eh, wannan na iya faruwa. Wa yastahiqqu min as-sawabi wal iqabi, saboda haka sai ya samu, sai ya cancanci samun lada a aikin ladan da yayi, wal iqabi, ya kuma cancanci samun ukuba inda yayi munafurcin sa. An ji wannan? Bi hasabi ma qama bihi min mujibati dhalik, gwargwadon abin da ya tsaya akai na wajibabin da suke kansa akan wannan. Saboda haka ya kamata ne lalle mu sanya ido matuƙa sosai mu fahimta.
Akan yaudare mu da ikhlasin 419 a wasu lokuta. Saboda haka ya kamata ne ya kasance idanunka a buɗe yake. In mutum munafiki ne, a masa nasiha gyara, kawai ya daina munafurci, amma ba ya zo ya yi difa'in kansa ya kare kanshi ba. A'a, in kana da wata mummunar ɗabi'a da aka maka nasiha a kanta, to nasiha ba kan gama garin mutane kawai aka ce ayi ba. Nasiha malami ma ana masa nasiha. Saboda haka dan kana malami an maka nasiha, an maka gyara, an ma raddi, ba wani abu ba ne ba. Me abun fada a ciki dan an ma raddi? Raddi gyara ne, raddi ba gaba ba ne. Shi yasa da yake sahabbai sun fahimci wannan, malam sai ya ce wa minhu, yana daga wannan at-takasul anis salati. Yana daga cikin alaman munafurci shine mene? Mutun ya dinga samun kasala, yana samun lalaci anis salati ma'al jama'ati fil masjidi, tare da yin sallah da mutane a masallaci a cikin jam'i. Wannan alamar munafurci ne, alamar munafurci ne. Akwai mazaje da yawa da ake fama da su akan wannan. Allah ya shirye mu gaba ɗaya. Fa innahu min sifatil munafiqin, yana cikin siffan munafukai ka dinga fita kana sallah a masallaci, sai dai idan baka da lafiya ko kana da ciwon zuciya wanda in ka fito sanyi ya bugi kirjinka akwai matsala, wannan na daban. In kana da asma baka iya fita, asma chronic, akwai yadda in hunturu ya shigo ba sa iya fita sallah da asuba in suna da ulcer, a mene, asma chronic, wannan daban. Kaga kana da uzuri har a wajen Allah, Allah zai ma uzuri, wannan daban. To amma idan ba haka ba, malam ya ce to kana daga cikin alamu na munafurci. Ka zo ka zauna a unguwa wata 2 ba wanda ya san ka. Sabon aure, baka taba zuwa masallaci ba. A ga irin haka ne sai a zo ana kwalele kwalele, barawo ya fito, ka fito a jibge ka, kuma kai ne mai gidan, ba wanda ya san ka, baka sallan asuba a cikin jam'i. Malam shine mutanen anguwaran ka takabba su san ka ba. Akwai matsala. Saboda haka mu yi nasiha wa kanmu, ka dinga fitowa sallah. Idan akwai mata da yawa da suke jayayya da mazajensu, a zo a yi ta rigima da shi ya fito sallah, ba zai fito sallah ba. Allah ya sawake. Malai ce fan nifaqu sharrun, shi munafurci da ka gan shi sharri ne, wa khatirun jiddan, kuma hatsari ne mai girman gaske. Saboda munafiki malam, kaga munafiki, Allah ya kyauta. Malam ya ce wa kana sahabatu, su fa sahabbai da yake sun gane karatun, yatakhawwafuna min alwuqu'i fihi. Wallahi in suka ji ana wa'azi, ana nasiha akan munafurci, tsoro suke ji kansu afka a ciki, ba kare kansu suke yi ba. Ai kana fara kare kanka to akwai alama kenan, ko ba haka ba ne? Qala Ibnu Abi Mulaika, Ibnu Abi Mulaika ya ce adraktu 30 min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Yace na tarar da sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama alal aqalli kusan mutum 30, kulluhum yakhafu an-nifaq ala nafsihi. Kowanne a cikin su wallahi yana jin tsoron ya kasance munafiki ne shi. In ana abu zai dinga tsoro, yana kaffa kaffa kar ya kasance a cikin munafukai. Sabon Annabi fa, duk imaninka baka kai su ba, amma in an yi wa'azi akan munafurci, addu'a suke Allah ya raba su da munafurci. Kai idan aka yi wa'azi ka tsargu, ka zata da kai ake yi, to ba rami ne ya kawo maganar rami? Dan Allah, an ce jajayen munafukai na jihar Bauchi, ina ruwanka? Kai jan munafiki ne? A'a. Ha? Kai jan munafiki ne kai? Kai ba jan munafiki ba, ina ruwanka? Wanda suka yi munafurci ya je can ya karata a jikinsu munafurcinsu. Da amma kana fara sharhi, a to ka gwada kanka, kana ciki, kana ciki kenan. In baka ciki ba rami, ba abin da ya kawo maganar rami. Shine shi wa'azi da ka gani, wa'azi da ka gani, wa'azi da ka gani, tsumagiyar kan hanya ne, tsumagiyar kan hanya ne. Shi yasa ta fyaɗi yaro, ta fyaɗi babba, ta fyaɗi mai wa'azin, ta fyaɗi wa masu saurare. Haka ne ai. Wata ran zaka ga muka zo muka zauna, yanda ka san an faɗi halinka. To haka shi ma haka ne ma, wata ran idan na zauna irin halina ne, amma dole in faɗa. A'a, dole in faɗa domin in gyara ni ma ina ciki. Shine to haka abin yake, kawai mutum ya gyara. Idan Allah madaukakin sarki bai bar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba kan kuskure sai ya gyara masa, to kai waye ne da zaka ce an maka gyara kawai ka ce kai da karan tsaye da ka tashi ka tsaya? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya gaya masa abasa wa tawalla an ja'ahu al'ama wama yudrika la'allahu aw yazakaru fatanfa'ahu dhikra. Manzon Allah ijtihadi yayi, da yayi kuskure akan haka, atake Allah ya gyara masa. Allah ya sake ce masa ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka tabtagi mardata azwajik. Yaya zaka haramta wa kanka abin da Allah ya halatta maka dan neman yardan matanka? Duka wannan fa Annabi Muhammad ne ake masa. To kai waye kai?
Lokacin da ransa ya ɓaci, in ya ga an wane an wato ainihin taba Allah, ransa ya ɓaci, sai Allah ce masa la'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadisi asafa fala'allaka tarikun ba'da ma yuha ilayka wa da'iqun bihi ay yaqulu. Haka Allah madaukakin sarki yake gaya masa su. Saboda haka ya kamata 'yan uwa mu fahimta, wa'azi na hawa kan kowa, kuma dan an maka raddi baya gwada ana gaba da kai. Iyaka idan an maka raddi, inda kake da kuskure ka saurara, ka ji ka gyara. In raddin ya kai maka, ka ji ka gyara, shikenan. Kowa idan ya gyara shine sai a zauna lafiya. Su sabai sun gane wannan, Allah ya ganar da mu. Malam ya ce al-furuq bainan nifaqil akbar wan nifaqil asghar, bambanci tsakanin babban munafurci da ƙaramin munafurci. Innan nifaqal akbar yukhriju min al-milla, lallai babban munafurci yana cire mai ita a cikin mene? A cikin musulunci. Wan nifaqal asghar la yukhriju min al-milla, amma shi ƙaramin munafurci baya cire mai ita a cikin musulunci. Innan nifaqal akbar ikhtilafu sirri wal alaniyati fil i'tiqad. Shi babban munafurci shine sabawa abin da yake bayyane, sabawa abin da yake bayyane akan abin da ka ɓoye. Abin nufi, ka ɓoye asalin abin da yake ranka, sai ka bayyana abin da sa yake akasin sa fil i'tiqadi, kuma wajen kudurinka. Kai Ahlus sunna ne, amma an ka zo kaga taron yan dariƙa sun haɗu, sai ka ce ai mu ba ruwanmu da wata aqida. Kai munafiki ne. Saboda haka ko ka tsaya takarar gwamna ko shugaban kasa, kar ka je wajen yan dariƙa ka ce asali dama mu naku ne. A'a, ka gaya musu dama mu matsayar mu, mu Ahlus sunna wa ga aqidan mu yadda yake, mun yadda Allah baya ko ina, Allah ilimin sa ne yake ko ina, Allah ake nufata da buƙata, ba a neman taimakon Tijjani, ba a neman taimakon Inyasi, ba a neman taimakon Abdulkadiri. In an shiga fitina ba a neman taimakon manzon Allah, taimakon Allah shi kadai ake nema. In an zo faɗuwa, Allah shi kadai ake nema. Kuma a ƙarshe muna neman ƙuri'an ku. Eh mana malam, shi ne yawa, ba wani maganar kwana a ciki. Yawa, in za ka zaɓe ni, ka zaɓe ni da aƙida na, ka san inda nake, ka san inda nake. Yawa, shi ne ka je neman ƙuri'a wajen shehu. To me alaƙar ka da maulidi? Eh, maulidi iya shege ne, ba mai yin sa kuma sai ɗan iska. Wannan shi ne aƙida na. Ƙuri'a kuma muna nema a wajen ku. Shi ne mana wannan gaskiyar magana kenan. Yawa, yawa, Allah ya sa mu dace. Saboda haka malam, ka zamo mai aƙida. Duk inda kake aƙidan ka, kai Ahlus sunna ne. Ba wani maganan ka canja aƙida teburin mai shayi. Ba a canja aƙida teburin mai shayi, ba a canja aƙida a wajen cefane, ba a canja aƙida a kasuwa, ba ma ɓoye mu aƙidan mu a kasuwa ko a jeji, a fili ko a ɓoye, yawa, a wajen aiki ko a ko ina. Duk inda ka gan mu, aqidan mu guda ɗaya ne. Allah shi ake nufata da buƙata, shine Allahu Samad, shine iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wannan shine aqidan mu. In da ka ba mu kuri'a, ka ba mu a haka. In ba za ka bayar ba, za mu nema a wajen waɗanda suka san Allah. Quite alright. Wannan shine. Saboda haka banda ɓoye aqida, ko yaye za a yi, karka kuskura ka ɓoye aqidanka. Ina fata an gane. Karka kuskura ka ɓoye aqidanka. Kai Ahlus sunna ne, kai Ahlus sunna ne, gida da daji, yawa, birni da ƙauye, kai Ahlus sunna ne. Duk wanda zai zo ya je, duk wanda zai zo mu je kawai ya zo mu je. Aqidan Ahlus sunna guda ɗaya ne. Ina fata an gane. Wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka na'am, gashi ya zauna mana ko. Na'am, malam ya ce wan nifaqal asghar, amma kaga ƙaramin munafunci, ikhtilafu sirri wal alaniyati, shine mene? Sabanin ka saba wa abin da ka ɓoye, abin da ka bayyana shi sabanin abin da ka ɓoye ne fil a'mali, amma akan aiki, dunal i'tiqadi, ba akan abin da mene ka kudirce na aqidar ka ba. Inna nifaqal akbar la yasduru min mu'minin, babban munafurci baya samuwa a jikin mumini. Don ka same shi babban hanshakin jan bakin munafiki ne, to ba mumini ba ne. Wannan shine. Ina ba ta an gane ai. Wa amman nifaqul asgar, amma ƙaramin munafurci, faqad yasduru minal mu'min, kana iya samun yana tsaida sallah, yana nafila, yana jan tahajjud, yana jan tarawihi, Yana wa'azi, yana wa'azin ƙasa, yana na jaha, yana na kaza, amma munafiki ne. Ana iya samu. Yawa, wake wake kenan. Shine ana samun wannan. Innan nifaqa al-akbar fil ghalib la yatubu sahibuhu. Duk wanda ya kutsa ya nitsa cikin babban munafurci, to zaka samu la yatubu sahibuhu, wallahi mai yinta bai cika tuba ba. Shine da ga Hausawa da sukan ce tuban jemage, tuban muzuru kai ko tuban muzuru, ce tuban muzuru ne. Walau taba, kai da ma zai tuba, faqad ikhtulifa fi qabuli tawbatihi inda al-hakim. An yi saɓani akan shin Allah zai karɓi tubansa, kuma idan alƙali ne, idan aka samu bakin jan asalin munafiki ya tuba, alƙali ya halatta ya karɓi, ya yarda da shi ko ya yanke masa hukuncin da ya dace. Malamai sun yi saɓani akan wannan. Ibnu Taymiyya ya ce ma kai idan ya tuba fa, so da yawa fa malamai sun tafi akan cewa ma ba karɓan tubansa har a wajen Allah, inda ya zama bakin munafiki. Allah ya sawake. Bi khilafin nifaq al-asghar, sabanin karaman munafunci, fa inna sahibahu qad yatubu ila Allah. Mai ƙaramin munafurci ya je ya hada kusuma a can, ya hada wani da wani fada, ya tada fitina a can wajen, ya hada makirci a nan, sai ya zo ya tuba daga baya, da yiwuwar Allah ya yafe masa, ko ya nemi waɗanda ya hada su rigiman, sai ya nemi tuba a wajen su, to Allah na iya yafe mishi. An gane wannan? Wa inna sahibahu qad yatubu ila Allah wa yatubu Allahu alayhi, sai Allah ya yafe masa. An gane? Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani, ya ce wa kasirun ma ta'ridu lil mu'mini shu'batun min shu'abin nifaq. Da yawa ana iya samun mumini wani reshe na munafurci sai ya cizgo masa. Summa yatubu Allahu alaihi, sai Allah ya yafe masa in ya tuba. Wa qad yaridu ala qalbihi ba'du ma yujibu nifaq, kuma ana iya samun wani abu ya kwaranyo a cikin zuciyarsa wanda zai wajabta masa yin munafurci. Wa yarfa'uhu Allahu anhu, in yayi addu'a sai Allah ya tunkuɗe masa wannan munafurcin. Wal mu'minu yubtala bi wasawisi shaytan, mu'mini Allah na iya jarabtansa da waswasin shaytan, ba bi waswasil kufri, yana iya Allah na iya jarabtansa da waswasin kafirci, allati yadiqu biha sadruhu, wanda zai sa masa kaikayi a cikin zuciyarsa. An kama qala sahaba, kamar da sahabbai suke fara, ya Rasulullah, suka ce ya manzon Allah, inna ahadana la yajidu fi nafsihi ma la in yakharra min as-sama'i ila al-ardi ahabbu ilayhi min an yatakallama bihi. Suka ce ya Rasulullah, ɗayan mu yakan ji wani abu a zuciyarsa ta hanyar da wallahi ya fi masa sauƙi gwanda a hau da shi sama na ɗaya a jefo shi ya faɗo ya yi pieces, shi ya fi masa sauƙi akan ya ambata wannan abin da yake ji a zuciyarsa. In ya faɗa ya zama kafiri, amma yakan ji abin yana zuwa masa. Wani lokaci sai kaga shedan ya zo yana raya maka, kai anya ma akwai Allah ma kuwa, subhanallah. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan alaman yana gwada kana da imani. Walladhina yutuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Sai manzo Allah ce in ka ji irin wannan sai ka ce amantu billahi wa bi rasulihi, na yi imani da Allah da manzo Allah. Hadisi a Muslim. Ina fata an gane wannan kenan. Sai ya ce faqala, sai ya ce zalika sarihul iman. Manzo Allah ce wannan ai imani ne gangariya. In mutum yana jin wannan alama na gwada yana da imani. Shi yasa wani bai hude da ya tambayi Abdullahi ibn Abbas, ya ce Abdullahi ibn Abbas, ku kuka ce ku mu'minai ne, kuna da imani, kuna kaza kuna kaza, ya ce amma kuma sai ku zo ku ce kuna waswasi. Sai ya ce ina ruwan barawo da gidan da ba komi? Kai arne, waswasin me za a yi? Ai an gama da kai. Ko ba ka ba malam? Yawa, ai barawo yana shiga gidan da akwai menene? Yace ma balu sariki bi baitil haram, me ya hada barawo da kolan gida in ba kashi ba? Shine saboda haka kai mumini kai ne shedan yake bi. Sai kaga yarinya ba musulma bace, kanta a buɗe tsirara tana tafiya, komin ta kusan a buɗe, sai kaga bata da aljanu. Sai kaga yarinyanka kamila, hafiza, mumina, qanita, abida. Eh, na'am. Sai ka ganta kuma ita kuma da aljanu sama da 30 a jikinta. Me yasa aljanun ba su bi wancan ba tsiraran? Me yasa suka bi wannan kamilalliyan? Ina ruwan barawo da gidan da ba komi? Su ma mai tsarki suke bi. Wancan bata iya wankan janaba ba, bata iya wankan tsarki ba, bata san yadda za ta saka kamshi a jikinta mai kyau ba, komi tsirara. To ai ko kai ka zo ka tarar daga abinci a buɗe ga na rufe, wanne wanne kafi? Yawwa, to shi yasa su ma jinnun suwa suka fi bi? Rufaffun mata, ba tamfadaddu ba. Ina fatan kun gane. Saboda haka shi ma fa barawo ba ruwan sa da gidan da ba komi. To haka ma shedanu ba ruwan su da wane? Da wayancan. Allah ya sa mu gane. Wannan kenan.
Saboda haka in kana samun waswasi, alama na gwada kana da imani, ka gode wa Allah, sai ka dinga addu'a, ka kuma tsaya da salloli da yawan addu'o'i. Malam ya ce wa fi riwayatin ma yata'azamu an yatakallama bihi, mutum ya zai ji girman abin da in ya furta shi, abin na da girma ya furta shi. Kala, sai manzo Allah ya ce alhamdulillahi alladhi radda kaidahu ila waswasatin. Mun gode wa Allah da ya maida kaidin shedan ya koma kan waswasi. Ai husul hazal waswas, samuwan wannan waswasin a cikin ranka kai Ahlus sunna, ma hazihi alkarahati azima, kuma kana kyaman wannan waswasin. Dan su yan bid'a da suka samu waswasin, imani suka yi da shi. Shedan ne ya koma yana raya musu su Allah ne, sai suka ɗauka wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim, sai suka koma suna ci ma Allah ne, kai ma Allah ne, subhanallahi. Shine yawa, kaga an samu matsala ai mala. Ma'a hazihi alkarahati azima, to in ka ji irin wannan waswasin, sai ka yadda mene? Sai ka yadda kana kyaman abun. Wa daf'ihi anil qalbi, sai ka tunkuɗe a cikin ranka. An gane? Huwa min sarihil iman. To shine sai ka samu imani gangariya. Ina fata an gane. Malin ya ce intaha, kenan. Wa amma ahlun nifaqil akbar, amma su fa waɗanda suke munafukai ne jajaye, baƙaƙen munafukai. Fa qala Allahu fihim, Allah cewa yi akan su summun bukumun umyun fahum la yarji'un. Haka Allah ya faɗa. Ai hum summun hum bukumun, su ɗin kurame ne, su ɗin bebaye ne, su ɗin makafi ne. Fahum la yarji'una, ba sa dawowa akan gaskiyar da ake kiransu zuwa kai. Saboda haka shi yasa munafiki duk yanda ka kai da shi, in kaga ya zo yana lababa ka, a'a, ku zo za a yi sulhu, za a samu daidaito, za mu daidaita, yanzu a zauna lafiya. Allah ya sa mu dace. Ai ilal Islami fil batin, musuluncin ne zai bai shi a cikin sa, amma munafurcin tana nan. Yawa, tana nan. Yawa, musuluncin ne sai su bar shi a ciki, munafurcin suna tusa ta a gaba. Allah ya sawaki. Wa qala ta'ala fihim, Allah ya ce awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn thumma la yatubuna wala hum yadhakkarun. Allah ya ce shin ba sa gani Allah na jarabtan su fi kulli amin, a kowane shekara, marratan aw marratayn, so ɗaya ko so biyu. Sun kitsa munafurcin, Allah ya warware. Sun yi hasadan, Allah ya warware. Sun yi akan malam din, sun yi sun bari. Sun buga, sun buga. Sarki ya buga ya bashi. Munafukan malamai sun buga sun bashi. Gwamna ya buga ya zauna. Yawa, gwamnati ta buga ta bari. Munafukan jaha sun buga sun bari. Munafukan ƙasa sun buga sun bari. Kuma wallahi ka za ku buga ku bari. Dutsen tanshi ne. Yawa, dutsen tanshi ne. Wallahi dutsen tanshi ne. Yawa, haka kai ma za ka buga ka bari insha Allah ta'ala. Yawa, saboda haka ita nan da shan Allah ne, da shan Allah ne insha Allah ta'ala. Yawa, ya Allah, duk wanda zai zamo matsala wa da'awar malam yana raye da bayan ya rasu, Allah ka raba shi da mu har abada. Yawa, kowaye ne. Yawa, duk wanda zai zamo matsala wa da'awa ta Ahlus sunna a Najeriya, Allah ka raba mu da shi, kowaye shi. Yawa, Allah ka raba mu da munafurci. Munafiki bai ji daɗi ba. Yawa, saboda haka malam ya ce ya kamata ku dinga tuntuntuni ne. An buga, an buga, an buga, an buga. Wallahi haka Allah madaukakin sarki cikin kaddarawansa akan gadon sa ya rasu da kalmar shahada. Yawa, da haka mu ma insha Allah ta'ala in dai ba mu sauya ba, to haka za ku buga, ku turza, ku turza, riman proceeding, munafurci, interest a headquarter, interest a zonal office, interest a high court, interest a abin nan a upper court, interest a ina, interest a sama, interest a ƙasa, interest a gefe, interest a gida, interest a waje. Wala ka za ka bari insha Allah ta'ala. Duk aka za ka gama, wallahi aka za ka gama ka bari nan ma. Yawa, a ƙarshe sai Allah ya tattara mu, sai mu je gabansa, kuma gaban shi ba interest. Yawa, a gabansa ba interest, a can gabansa babu CP, a gabansa babu assistant CP. Yawa, shine. Yawa, daga nan shine kuma sai ka je can ka yi bayani a gabansa. Yawa, Allah ya mana maganin munafukai. Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah ya ce wa qad ikhtalafa al ulama fi qabuli tawbatihim. Kaji ko? Yace malamai sun yi saɓani akan karɓan tuban wayannan fi zahiri, a fili. Li kauni zalika la yu'lam, saboda babu wanda zai iya ganewa lamarin su, Allah ne kadai yake iya gane jambakin munafiki.
Allah ne kadai. Kai baka isa ba. Shi yasa Allah ya faɗa wa manzon Allah, maradu alal nifaqi la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum. Sai Allah ya ce idhum da'iman yuzhiruna al-islam. Wallahi a koda yaushe suna bayyana musulunci, amma zaka samu aka sansa shine a zuciyarsu. Wayannan shine aikin jajayen munafukai. Allah ya tsare mu daga sharrin su. Al-faslul khamis, fasali na biyar, zai yi bayani ne bayanu haqiqati kullum min al-jahiliyyati, al-fisqi, ad-dalali, ar-ridda, aqsamuha, ahkamuha. Wannan babin zai magana ne akan menene jahiliya, menene alfiski, menene fasikanci, ad-dalal menene bata, ar-ridda menene ridda, aqsamuha rabe-rabenta, ahkamuha hukunce hukuncenta. An gane wannan? Aljahiliya, menene jahiliya? Hiya al-halu allati kanat alaiha al-arabu qabla al-islam, shine halin da Larabawa suka kasance akan sa kafin bayyana musulunci, min al-jahli billah, na rashin sanin Allah, wa rusulihi, da manzanninsa, wa shara'i'id dini, da rashin sanin tsari na addinin musulunci, wal mufarakharati bil ansabi, da kuma alfahari da dangantaka. Mu ƴaƴan wane ne, mu ne ƴan asali, kai baƙo ne, kai ba kowa ba ne. Al mufakharati bil ansab jahiliya ne. Yawa, wal kibri, da girman kai, wat tajabburi, da jiji da kai. Yawa, ba wanda ya isa ya gaya masa. Yawa, wa gairi zalika, da makamantan haka. Wannan shine jahiliya, ba wani abu ba. Kenan ana kiran jahiliya da sunan jahiliya ba wai dan ba su iya karatu da rubutu ba. A cikin su akwai wanda suka iya karatu da rubutu, har sun ce ma manzon Allah, ai wani ne yake koya masa? Innama yu'allimuhu lisanul ladhi yulhiduna ilayhi ajamiyyun wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Cikin su akwai wanda suke iya rubutu da karatu. Kenan ashe wannan karan tsaye da jiji da kai, yawa, da ganin cewa mu ne isassu, mu muka isa, yawa, shi ba a bakin komi yake ba, to wannan shine jahiliya din, ba wani abu ba. Ina fata an gane. Akwai ta a Kano, akwai ta a Bauchi. Yawa, kuma kaga wannan halin ƴan maja na jihar Kano suna ɗaya daga cikin waɗanda suke da ɗabi'un jahiliya irin wannan. Saboda haka idan kai baka cikin ƙungiyarsu da addininsu na ƴan maja, to shikenan. Ina nufin wasu malamai a cikin jihar Kano, wannan ɗabi'ar su ce. Yawa, saboda haka kai in baka cikin ƙungiyarsu na mata, to shikenan, kawai kai menene? Kai saniyan ware ne, kai ba kowa ba ne. Ni wallahi ban taba ɗauka wallahi haɗa mu'amala da malamin baja ci gaban addini ba ne. Wallahi ci baya ne. Kuma wayannan rubabbun malaman, ni fa ban taba ganin wai cewa wai dan an ganka bidiyo tare da wani a cikin so ci gaba ba ne. Wallahi ci baya nake ɗauka. Mutumin da ya ruɓe, mutumin da ya zamo bage, mutumin da yake jin kunya ya riko da sunnan Annabi, ya karantar da sunna, shine zaka je kana raban sabon ci gaba ne a wajenka? Ku dogara ga Allah, ku dogara ga Allah. Shi yasa muka ce duk wanda bai ja layi ba akan mu, ga rodi za mu bashi ya ja. Kuma ka zo mu ƙara maka da garawo, in baka da kuɗin siminti ka zo mu baka ka ja. Yawa, sai ka ja rodi, ba jan layi ba, rodi. Ka sa rodi, ka san ba haɗuwa tsakanin mu da kai sai sallama. Ka gani ko da abin da zai ragu, ko da abin da zai ragu, ko da abin da zai karu. Allah ya sa mu dace. Malam ya ce wa nisbatan ila al-jahl alladhi huwa adamul ilmi. Ana danganta su ne, sukan dangatu zuwa ga jahilci, alladhi huwa adamul ilmi, wanda shine akasin ilimi, au adamu ittiba'i ilmi, ko kuma rashin bin ilimi. Idan mutum aka samu yana da ilimi baya bin ilimin, to ya samu matsala ta jahiliya a cikin sa. Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, ya ce fa inna man lam ya'lam al-haqqa, domin duk wanda bai san gaskiya ba, fa huwa jahilun jahalan basitan, to shi jahili ne, jahili mai dan dama dama. An gane? Fa in itaqada khilafuhu fa huwa jahilun jahalan murakkaban. Idan ya zama ne bai sani ba, kuma bai san bai sani ba, kuma yana raye ya sani, to ya zamo jahili murakkabi, jahili amma mai matakala. Eh, jahili mai matakala kenan, mai tsani, jahili mai tsani. Fa in qala khilafa al-haqq, fa in qala khilafa al-haqqi aliman bil haqqi aw ghayra alimin fa huwa jahilun aidan. Idan ya faɗi abin da ya saba wa gaskiya, aliman bil haqqi, yana mai sani akan gaskiyan, aw ghayra alimin, ko bai san gaskiyan ba, fa huwa jahilun aidan, to shi ma wannan jahili ne. Fa iza tabayyana zalika, idan ka gane wannan ya fito maka a fili, Fannasu qabla ba'sir rasuli sallallahu alaihi wasallam. Za gane cewa lalle mutane kafin turo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da annabci, kanu fi jahiliyatin, sun kasance a cikin jahiliya, mansubatin ila al-jahli, wanda ake jingina ta zuwa ga jahilci. Fa inna ma kanu alaihi min al-aqwali wal a'mali innama ahdathahu lahum jahilun. Abinda suke kai na magana da aiki, wanda ya ƙirƙira musu wannan abun shine mene? Amr bin Luhai al-Khuzai, wanda mun ba da tarihin sa. To shine jahili ne shi. To abin da suke kai su ma jahiliya ce, da su da shi duk jahilai ne. Wa inma yaf'aluhu jahilun, wanda yake aikatawa shi jahili ne, wanda ya kawo shi ma jahili ne. Wa kadhalika kullu ma yukhalifu ma jaa bihi al-mursalun, haka dukkanin abin da aka kawo shi wanda ya saba wa annabawa, to sunan wannan abin jahilci, kuma sunan abin jahiliya. Min yahudiyatin, na addinin yahudu ne, wa nasraniyatin, da addinin mene? Nasara. Fa huwa jahiliyatun, to wannan ya koma jahiliya. Wa tilka kanatil jahiliyata al'ama, wannan shine abin da ake kiransa da suna jahiliya na bai ɗaya. Fa amma ba'da ba'sir rasul, amma bayan an turo annabi da annabta, faqad takunu fi misrin duna misrin, ana iya samun jahiliya da jahilci a gari, a wani yanki, a wani yanki, a wani yanki kuma ba za ka samu ba. Kama hiya fi dalil kuffar, kamar yadda ana iya samun jahilci a mene? A garin kafurai. Faqad takunu fi shakhsin duna shakhsin, ana iya samu akan wani babu akan wani jahilcin. Kan rajuli qabla an yuslima, mutum kafin ya musulunta, fa innahu fi jahiliyatin, to yanzu yana cikin jahiliya. Wa in kana fi daril islam, koda na garin musulunci, to shi sunan shi jahili, dan akwai jahiliya a jikinsa, shi arne ne. Fa amma fi zamani mutlaqin fala jahiliyata ba'da mab'as Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Amma ka saki al'umma jili, ka dubi rayuwar da al'umma suke sanctuary guda, ka ce musu su jahiliya ne, tun daga turo annabi babu wannan yanzu. Ina fata an gane wannan. Fa innahu la tazalu min ummatihi ta'ifatun zahirina ala alhaq, saboda wasu tawaga ba za su gushe cikin al'umma Nabi Muhammad ba, suna tafiya akan gaskiya ila qiyami sa'a, har zuwa tashin alkiyama. Wal jahiliyatul muqayyadatu qad tujadu fi ba'd diyaril muslimin. Ita jahiliya wacce take takaitacciya ana iya samun ta a wasu garuruwa na musulmi. Fi kasir wa fi kasir min al ashkhas, ana iya samu a jikin wasu mutane su zama jahilai ne, al muslimina ko musulmai ne, kama qala sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda manzo Allah ya fada, arba'un fi ummati min amril jahiliya, abubuwa huɗu daga cikin al'umma da suke aikatawa al'amari ne irin na jahiliya. Kuma sannan manzon Allah wa qala li Abi Zarr, manzon Allah ya faɗa wa Abi Zarr ya ce innaka mur'un fika jahiliya, ya ce kai mutum ne wanda akwai jahiliya a jikinka. A lokacin da ya ayyarawa Bilal, ya siffanta shi da ɗan bakar mace, sai manzo Allah ya ce masa mene? Innaka mur'un fika jahiliya. Saboda ka duk malantanka idan kai gori ma wani, kai jahili ne. Wannan shine dan sanadin Muawiya muwa muka musulunta. A daular Umayya aka musuluntar da mene? Da Kanem Borno. Ina fata an gane, daular Umayya ne a lokacin wa? Lokacin wa? A'a, yaya dai malam? Wani tabi'i ne ta nan yankin Afirka, Najeriya, Nijar suka musulunta a hannunsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A haba, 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 haba kuku, haba usas. Hannunsa Senegal kenan, kabilan Sangawi, yankin Senegal, Uganda da wasu yanki na ina, na Ghana da Nigeria, Kanem Borno dai gaba ɗaya lokacin yanki guda ne, babu bambanci tsakanin ƙasa da ƙasa. Lokacin mu da Niger, duk Niger Nigeria abu ɗaya ne a lokacin. Niger, Nigeria, Ghana duk abu ɗaya ne a lokacin. Ina ba ta an gane. To wayannan su ne wayanda suka kusan shi ya kawo musulunci har nan yankin Tunisia, har yankin Kanem Borno. Ina ba ta an gane. Yawa, wasu kuma cikin malaman tarihi suka ce ɗalibansa waɗanda ya karanta da su suka zo da abu. Amma dai almuhim, ina so ku fahimta cewa Uqbatu bin Nafi komanda ne, suka koma suna zagin sa, kuma sanadinsa ka zama musulmi a yau. To shine. To saboda haka shi musulunci na wanda ya yi shi ne, ba wani maganan wane ya riga wane, wane ya fi wane. Shine. Allah ya samu dace. Wa mulakhasu zalika, abin da za mu tattara ka, annal jahiliyyata nisbatun ila al-jahli. Jahiliya shine jinginawa zuwa ga jahilci. Wa annaha wa huwa adamul ilmi, shine rashin ilimi. Wa annaha tanqasimu ila qismaini, ta kasu gida biyu: jahiliyatun amma, akwai jahiliya na bai ɗaya, wa hiya ma kana qabla mab'asir rasul sallallahu alaihi wasallam, shine wanda ya faru kafin turo manzo sallallahu alaihi wasallam, wa qad intahat bi bi'satihi. Wannan jahiliya amma din ta ƙare bayan an turo annabi. Akwai jahiliya khassa bi ba'd duwal, wasu ƙasashe, wa bi ba'd buldan, wasu garuruwa, wa ba'd al-ashkhas, wasu mutane. Wa hazihi la tazalu baqiyatan, wannan ba za ta kushe ba.
Fa yaqulu, su ce jahiliyatu hazal qarn, sai su ce jahiliyan wannan karnin, jahiliyatu qarnil 20 wa ma sha ba zalika, da makamancin haka. Wasawabu an yuqal, abin da yake daidai shine a ce jahiliyatu ba'd ahli hazal qarni, jahiliyan wasu sashi a cikin wannan sanctuary din, aw ga labi, wato ainihin ahli hazal qarn, ko kuma aglabiya, mafi rinjayen jahiliyan waɗanda suke rayuwa wannan karnin. Wa amma ta'amimu, amma kamaye kai duka, fala yasihu wala yajuzu, bai inganta ba, bai halatta ba, li'annahu bi bi'satin nabi sallallahu alaihi wasallam zalat aljahiliyatul amma. Turo annabi Muhammad ya kawar da jahiliya na bai ɗaya gaba ɗaya. An ji wannan? Wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Na so mu karanta alfisku, na ga karatun ba zai yiwu yadda nake jan shi ba. Dole ina ga sai mun kai sati na gaba insha Allah ta'ala, saboda muna fuskantar ba da hutu na Ramadan ko saboda tafsir da ra'ayi. So insha Allah ta'ala ina ga sai mu dakata haka. In mun zo sati na gaba za mu tashi alfisku. So idan mun yi karatu sati na gaba insha Allah ta'ala, so sai mu ba da hutu kuma sai bayan sallah insha Allah. In Allah ya da Allah madaukakin sarki ya samu dace. Akwai, na'am. Okay, na'am, akwai wani bawan Allah, kafin karanta wannan na takarda, akwai wani bawan Allah da ya turo da tambaya daga Kano. Ya rubuta ta text message ne. Ya tura, ya ce da Allah amsa masa a wajen karatu. Bari mu ga. Na'am. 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 Ga tambayoyin nashi kusan guda huɗu ne tambayan. Bayan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi, ce sunana Adamu daga jihar Kano. Yayi mana addu'a gaba ɗayan mu, yayi mana addu'a da Allah ya ƙara mana lafiya gaba ɗaya, kuma Allah ya tsare mu daga sharrin masharranta wayanda suke bibiyan mu da hasada, Allah madaukakin sarki ya shirye da mu da su gaba ɗaya. Yayi tambayoyi ne kaman guda huɗu. Yace malam, akwai tambaya na farko, ya ce ya halatta musulmi ya karanta wa wanda yake musulmi dan uwansa alqur'ani idan bai da lafiya domin cire masa aljanu? Ya halatta idan mutum bashi da lafiya a karanta masa alqur'ani domin me? Domin cire masa aljani ko kuma domin wato ainihin yi masa addu'a. Wannan ya halatta. Abinda muka faɗa shine takara ne bai halatta ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya taba zuwa ɗakin Nana Aisha, ya tarar da wata tana mata ruqya, sai ya ce mata irqiha bil Qur'an, bi kitabillah. Yace ki mata ruqya da mene? Da littafin Allah. Manzo Allah ya ce aradu alayya ruqaku, ya ce ku bijiro mun da irin addu'o'in da kuke, fa innahu la basa bir ruqa ma lam yakun fihi shirkun. Babu laifi akan ruqya matuƙar babu shirka a cikin sa. Saboda haka babu laifi idan mutum aka masa ruqya da alqur'ani mai girma, wannan yayi kyau. Shi yasa Allah ya ce wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Saboda haka alqur'ani bayan na wa'azi kuma waraka ne. An gane? Saboda haka wannan babu laifi akai. Iyaka akwai waɗanda cikin Ahlus sunna suke tunkuɗa wannan, kuma ba kidan Ahlus sunna ba ne. Aqidan Ahlus sunna akwai aljani kuma na shiga jikin mutum. Ana samun mutum mai aljani har a masa rukuya, har aljanin ya fito, har a yi magana ma da shi, ya bayyana a jikinsa. Saboda haka wannan aqida ne na Ahlus sunna, kuma ƙaryata wannan ƙaryata alqur'ani ne, zai iya kai mutum zuwa ga kafirci matukan an masa iqamatul hujja ya ya ɗauki dalili. Allah ya shiryar da mu. Abu na biyu ce ya halatta biya wa mamaci bashi da kuɗin da ya bari? Ka san idan kana ƙauye zaka ji suna cewa idan mutum ya mutu ai kuɗinsa ya zamo gado, saboda haka sai dai ku yi karo karo ku biya masa bashi. Haka suke yi so da yawa. Wannan ba karantarwar musulunci ba ne. Abinda musulunci ya tabbatar shine yusikumullahu fi auladikum lidhakari mislu hazzul unsayayn, fa in kunna nisaan fawqa isnatayn falahunna sulusa ma tarak, wa in kanat wahidatan falaha nisf. Sai Allah ya ce wa li abawayhi likulli wahidin minhum as-sudus mimma taraka ko in kana lahu walad, fa in lam yakul lahu waladun wa warithahu abawahu fali ummihi sudus. Allah duk da ya kawo sai ce min ba'di wasiyatin yusi biha aw dayn. A ɗayan wajen ya ce min ba'di wasiyatin tusuna biha, akwai min ba'di wasiyatin yusa biha. Dukkanin wayannan ana magana ne akan cewa zai biya ne, a fara cire wasiyansa kuma a biya bashinsa kafin a kai ma biyan, kafin a kai ma raba gado. Wannan shine abin da ya zo a sunna. Kuma raban gado ya halatta a raba gado bayan rasuwar mutum da kwana 2, Ya halatta a raba da kwana 1, ya halatta a raba da kwana 2, ya halatta ma a raba a ran da ya rasu. Matukan komi ya riga ya daidaita, ya halatta a raba. Saboda babu wani jinkiri da ya kamata a yi a ajiye gida shekara 20 ba a raba ba, ta haifar da fitina a tsakani. Bai halatta ba. Kowa a raba, kun ɗaki ɗaya ne da shi a raba, ko a bashi nashi. Ba kare bin da mu. In kuɗi za a yi, yara ƙanana ne su ba su yi aure ba, kai yayansu ne, ɗaki ɗaya ne, to a yi kiman ɗakin, ka saya, a raba kuɗin a basu nasu, a je a ajiye musu abinsu, ko a saya musu wani kaddara da shi, ko a saya musu fili da shi. Ya fi akan ka zo ka mutu kai ma ka bar fitina tsakanin shi su da 'ya'yanka. Zaka mutane su ji tsoron Allah, musamman akan hidiman gado da bashi ɗin nan akwai matsala matuƙa, musamman mutanen ƙauye. Sai ga mutum kawai ya sha shayinsa kawai sai ya zo ya raba, ya ce daga nan yayi yamma to na yayan ku Kabiru ne. Yawa, shi kuma daga nan yayi kudu to kai Haruna ka ɗauki wannan. Haka ba ne ustaz, haka suke rabon. Yawa, sai a zo a zazzago manyan rigunansa, sai ya duba manyan riguna ya ciro su, manyan rigunan sabbi wanda ba su sha ruwa ba, sai ce to wannan na kawun ku wane ne, a kai masa. Shi kuma wannan ku kai wa bafanku wane. Ka ji jahilci mala. Yawa, mutum ya mutu ya bar mata ya bar ƴaƴa, to ta ina kawun ku zai ci gado? Ina ta ina aka ce kawu zai ci gado? Saraka mutanen ƙauye ku ji tsoron Allah. Shi maganan gado Allah madaukakin sarki shi ya raba shi. Saboda idan ka je ka ci wuta, wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim zurriyatan di'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim wa sayaslawna sa'ira. Saboda haka ka ci wuta balbal a cikin ka. Saboda haka ku kiyaye kanku da cin dukiyar marayu da sunan da ka riƙe shi a raba. In za ka yi kasuwanci ne a sanya ka'ida, ka san kan me kake yin kasuwancinka. Babu laifi idan kana kasuwancin ka iba da ya kamata. Wa man kana ganiyan falyastafif wa man kana faqiran. Masallatayya na gargajiya suke yi a yayin da aka zo sallan asubahi. Na'am, ina alkunuti na bayan sallan mene? To shi wannan alkunuti da ake yin sa gaskiya bai da asali a musulunci. Saboda idan ka duba manzo Allah yakan yi alkunuti ne inda nawazil, a lokacin da wani abu ya sauka. Amma idan ka dubi littattafan fiqh, kamar malami Ishmawi ya kawo yana cikin fadailus salat, mustahabban sallah, a ciki sai ya ce wal qunutu, sai ya ce akan yi mene? Akan yi alkunuti. Har ya kawo sigan alkunutin da cewa wato ainihin Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa natawakkalu alayka wa nusni alayka alkhayra kullahu nashkuruka wa la nakfuruk wa nakhna'u laka wa nakhla'u wa natruku man yakfuruk Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjudu wa ilayka nas'a. Sai ka ji mutun yayi shiru, can sai ka ji ya ce Allahu akbar. To wannan bid'a ne gaskiya, bai da asali a musulunci. Kuma manzo Allah yakan yi alkunuti ne ba a sirrance ba, a fili yake yi. Saboda haka abin da yafi cancanta shine ku nisanta kanku daga wannan alkunuti sai idan wani abu ya faru. Duka ana ta kashe ƴan uwanmu a Sokoto, an kashe su a Zamfara, ga Naija an sa ta a gaba, ga Maiduguri rigima bai kare ba, ga wasu ƙauyukan mu na Bauchi duk ana cikin fitina. To ya halatta mu dinga yin alkunuti. Nawazil ne ya sauka sai mu yi alkunuti, Allah ya kawar mana da shi. Ina ba ta an gane, da Allah ya kawo mana ƙarshen wannan masifa. Amma a cikin sallah a mai da ita ratiba a duk sallan asubahi, wannan bid'a ne, bai da asali a shari'ar musulunci. Ina fata an gane wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya ganar da mu, Allah ya sa mu dace. A ina ga sai okay, sai magana dai akan cewa wai shin kuɗin da mutum ya karɓa na cin hanci, shin kuɗin sata ne? Kenan me bambanci tsakanin kuɗin cin hanci da kuɗin sata? Idan mutum ya ba da rashawa sai a ce in ya karɓi kuɗin rashawa sai a ce shi barawo ne. To shi kuɗin sata ai Allah madaukakin sarki ya riga yi magana akan barawo, wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakala min Allah wallahu azizun hakim. Saraka idan mutum yayi satan da ya kai rubu dinar ana iya yanke hannunsa. Amma rashawa fa, ana yanke hannun mutum idan ya ci rashawa? A'a, ba a yanke hannun mutum a rashawa, saboda shi tsinuwa ne yake kansa, la'anallahu rashi wal murtashi. Allah ya tsine wa mai cin hanci da mai ba da cin hanci. Allah ya tsine musu. To saboda haka shi cin hanci ka bayar ko ka karɓa ta'awanu ne alal ithmi wal udwan, amma shi laifinsa bai kai laifin sata ba. Amma idan aka samu mutum yayi sata kuma ya ba da cin hanci, sai a yanke hannunsa kuma a hukunta shi. EFCC ta yi sama da shi.
Eh, EFCC ta yi sama da shi, kaga za ta hukunta shi a matsayinsa na ɗan cin amanan ƙasa. Satan da ya yi kuma sai ta hukunta shi da laifin satansa. Kaga wannan daban. Ina fata an gane. Saboda haka dai cin hanci daban, sata daban, kuma hukuncin su a musulunci kowanne yana ɗaukan hukuncin da ya dace da shi. Magana na gaba shi ma tambaya ne wanda wata baiwar Allah ta yi akan hukuncin azumi, ko da yake ta ce dai ya kamata a yi nasiha wa maza, ga abin ta yana gabanin karanta ko da a taƙaice. Ta yi magana ne akan cewa, "Assalamu alaikum malam," tace tambaya na shine na sha ruwan azumin bara saboda laluran ciki, bayan sallah na yi ƙoƙarin biya abu ya gagara. Sai muka ji fatawan cewa idan mai ciki ne za ta biya, sai ba ta biya kai ko sai dai a ciyar mata in dai ba za ta iya azumin ba kenan. Tun lokacin nake bin mijina akan ya ciyar mun, sai ya ce mun za a yi, za a yi, za a yi, amma kuma har yanzu ciyarwan ya gagara. Saboda haka malam, ta ce wallahi malam ina cikin damuwa, ga ya shi yanzu azumi ya doso, kuma alamu na gwada bai da niyan ciyarwa. To maza, ya na ji na'am din yayi ƙasa. Eh malam, aga da yake laifin mu ne, ka ji na'am din ai usas. Eh, na'am din sai ya zo a ƙasa, na'am. Eh, dan da laifin su ne da yanzu ka ji na'am din ya cika masallaci. To gaskiya fi sabilillahi, bari yi magana akan hukuncin tukunna kafin mu je kan nasiha wa maza. Hukuncin a shari'ar musulunci ga macen da take ta samu ciki a wancan azumin ana binta, bana kuma ga shayarwa, kuma ya tabbata ba za ta yi azumi ba, za ta iya azumin ba, ta gwada ta ga ba zai yi mata ba. Abin da yake kanta shine ana daura ta ne a babin wa alal ladina yutiqunahu fidyatu ta'amu miskin. Saboda haka za a ciyar mata ne kowane rana miskini za a ciyar, shikenan. Ina fata an gane. Ita matsayinta yana nan ne kamar matsayin al'ajuzul ladhi lan yatiqa lisaw, ajuz wanda yake tsoho wanda ba zai iya azumi ba, ba a takura shi a ce sai yayi. Kuma haka matsayinta daidai yake da marar lafiyan da la yurja shifa'uhu qariban, ba a tunanin warakansa a kurkusa. Saboda haka wanda ba a tunanin warakansa a kurkusa, shi ma me zai yi? Abin da zai shine sai a ciyar masa. Kuma idan da za a samu a Ramadana mahaifinku ne bashi da lafiya, yayi azumi 10, an sai ya kamu da rashin lafiya, ranar 20 ga wata sai ya rasu. To wansu azumin za a biya masa daga ran da ya rasun nan. Daga ran da ya rasun nan shikenan, iza mata Ibnu Adam in qata amalu, sai ku irga goman da ya sha ruwan nan sai a biya. Ba wai duka azumin za a biya ba, za a biya masa ba. Ko ku biya in za ku iya, in ba za ku iya ba kuma sai ku ciyar masa. Ina fata an gane wannan kenan. So amma iya abin da aka samu na wannan dan tsakanin shine abin da za a biya. Wannan shine fatawan da ni nafi yarda da shi. Allah ya datar da mu. Saboda duk matan da ba za ta iya ba, sai fa an gwada an ga ba za ta iya ba, ba irin gangancin da mata suke yi ba. Kawai Ramadana ya shigo, kawai ita tun ranar farko bata gwada ba, bata yi komi ba, abin nan kwanan taliyan ta na gefe. Ai magana sai ce wai shayarwa suke yi. Saboda ku yi nasiha wa matan ku su ji tsoron Allah, su gwada azumi tukunan. Azumin ba zai yi wani ake ciyarwa. Ina fata an gane. Saboda Allah ba a wasa da Allah, man shabba an shay'in shayyaba alaihi. Duk wanda ya ganganci wa Allah to zai samu Allah a gaban sa. Allah ya kyauta. Wannan kenan. Abu na gaba shine nasiha zuwa ga maza. Maza mu ji tsoron Allah. Matukar akwai ciyarwa akan ka, hakkin ciyarwa na nawaye ne? Naka ne. Saboda haka ka dogara ga Allah ka ciyar. Ciyar wannan kana iya aunawa, a auna a gani kwana 30, sai a duba a ga lafiyayyen mutum gwangwami nawa zai iya ci. Abincin gwangwami biyu. To ce fanan gwangwami biyu nawa zai yi? Kana iya auna kuɗin, ana iya kuma dafawa a baya. Sai a auna a gani, a yi kiyasin kuɗin, sai ka kuɗin sai ya kama naira 40,000 ko naira 25,000 ko 20,000, shine kuɗin azuminta na kwana 30. Sai ka nemi wani miskini sai ka bashi, shikenan ka ciyar. Daidai yake da ka dafa abincin ka ba, daidai yake da ka sayi ɗanyen abincin ka bayar, ka hada da kuɗin cefane da kuɗin dafawa. Wannan duka ana iya yin su, kamar yadda ima wato ne Sheikh Saleh bin Sheikh Saleh, Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Usaimin ya faɗa cikin Sharhul Mumti, yayi ishara akan wannan da littafin sa na Fiqhul Ibadat, yayi ishara akan wannan, akan cewa mutum yana iya kamanta kima din ya bayar, amma an fi so maimakon ka ba da kiman kuɗi din, an fi so ka bayar da abincin, wannan shi yafi. Saboda ya kamata gaskiya maza mu ji tsoron Allah, mu sauke nauyin da yake kanmu. Allah ya ba mu ikon saukewa. An gane wannan? Wannan tambaya yake akan cewa malam, muna neman a taya mu da addu'a, mahaifinmu ba yi da lafiya, Allah ya yaye masa ciwo da ke damunsa.
To muna addu'a Ubangiji Allah madaukakin sarki ya yaye masa ciwon da ke damunsa. Dukkanin waɗanda ba su da lafiya su ma Allah madaukakin sarki ya ba su lafiya. Wannan kenan. Sannan sai tambayan da aka yi wancan satin a gurguje, shi ma na rubutu ne. Akwai wanda suka yi tambaya akan cewa sun ji a kowane lokaci nakan yi magana akan abin da ya shafi raraka idan da maula. To idan mutum ya zama na ɗan siyasa ne ya ɗauko ya zo ya bashi fa, to me hukuncin cin wannan kuɗin kenan? To shi cin kuɗin ɗan siyasa ya danganta shi ɗan siyasan wani irin kuɗi ya baka. Kuma shi cin kuɗin ɗan siyasa ra'ayi ra'ayi ne, matsaya matsaya ne. Shi yasa nake son karanta mana wani hadisi. ‘Yan siyasa suna suka tara. Idan ɗan siyasa ya zama ne ya ebi kuɗinsa cikin albashinsa ya ɗauka ya baka na halal, ko cikin aikin da ake ba su su kyautata wa al'umma a tsarinsu, ai akwai ta goma shi da ake ba su na kyautata wa al'umma, sai ya zo ya ɗauki cikin wannan kuɗi ya baka, kuma ka bincika ka tabbatar da cewa eh lalle ba ta bakar hanya ta zo ba, kuma ka yarda da shi ka karɓa, wannan babu laifi a kai, ba laifi ba ne wannan. Amma ka zo a tanade ka kai baka da wani aiki sai me, sai kare shi, kuma ya ɗauki wannan kuɗi ya baka, to wannan shine matsalar inda take. Amma ni a tsari na, ban face dole ka yi ba, amma ba ka ji dalili na ni. Ni a tsari na da irin yadda nake tafi da tsarin rayuwana, da yadda nake tafi da tsarin rayuwana, ba ƙaramin matakala ɗan siyasa zai tsallake ba kafin karɓi abin hannunsa ne. Shine ko da wasa. Yawa. Yawa. Shine kawai wannan kenan. Shine saboda haka shi yasa muke addu'a, muka tattara talaucin mu, muka daure shi a bayan mu. Muka sa Allah gaba. Allah suka roƙa ya ba su. Kuma ba za mu je mu roƙe su su ba mu abin da Allah ya ba su ba. Mu ma za mu roƙi Allah da ya ba su ya ba mu. Ina fata an gane wannan kenan. Wannan dalilin kuwa ina da dalilin da yasa nake against da addressing da rejecting din a wayan irin wayannan abubuwan a kowace irin lokaci. Akwai Hakim bin Hizam, sahabi ne na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya rawaito hadisi da yake cewa sa'altu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam fa atani. Yace na tambayi manzon Allah wata rana sai manzon Allah ya mun kyauta. Summa sa'altuhu, na sake tambayansa, fa atani, manzon Allah ya sake bani kyauta daga cikin bital mali na musulmai. Summa sa'altuhu fa atani, na sake tambayansa karo na uku sai ya bani. Fa qala, sai ya ce mun, inna hadha al-mal khudratun hulwatun. Mazala ce lalle ya kamata ka sani lalle wannan dukiya fa da muke baka wani kawa ne da wani dan zaki wanda yake mai gushewa. Fa man akhazahu bi tibi nafsin burika lahu fihi. Duk wanda ya karɓa da kyakkyawan zuciya sai ya ɗauka ya baka, to Allah zai sa maka albarka, kai maka amfana da shi. Amma duk mutumin da kai tararaka a ƙofar gidansa, wa man akhazahu bi ishrafi nafsin, duk wanda kai ta bibiyansa, kai ta takura masa, kai ta kiransa a waya, kai ta zuwa office ɗinsa, ka bi shi Abuja, ka je Kaduna, to ka je ka karɓa, lam yubarika lahu fihi, to Allah madaukakin sarki da yuwar ba zai mena ba, ba zai sanya maka albarka a ciki ba. Sai ya ce wa man wa kana kallazi ya'kul wala yashba, sai ka wayi gari kamar mutumin da yake cin abinci ne baya koshi. Imam al-Bukhari sai ya ƙara da cewa wa zada fihi, sai ya ƙara ya kawo ƙari da cewa ƙala Hakim, Hakim ibn Hizam ya ce fa qultu, sai nace ya Rasulullah, ya manzon Allah, wallazi ba'asaka bil haqqi, ya ce na rantse da ubangijin da ya turo ka da gaskiya, la arza ahadan ba'dak, ya ce wallahi ba zan sake tambayan wani ba bayan ka har abada. Shi da annabi ne fa, annabi kuɗin halal yake bashi, baya kokonto akan kuɗin, ya ce amma tunda manzon Allah ya gaya masa haka akan wannan kuɗin da yake karɓa akwai wani nau'i na kaskanci a ciki, ya ce wallahi ba zan sake tambayan wani ba bayan kai. Ina fata an gane me ya faru bayan nan. Ustazai, ku nemi sana'an yi, ku nemi sana'a, ku nemi sana'a kawai, shine kawai gaskiyar magana. Sai ya ce masa, ya ce wallahi ba zan sake tambayan wani ba bayan kai. Sai manzon Allah, sai Hakim ibn Hizam ya ce wallahi tun daga abin da ya faru, ya ce ba zan sake tambayan wani ba bayan kai hatta ufaraqa duniya, ya ce har in bar duniya.
Fakana Abubakarin yaɗu Hakiman. Saboda haka bayan manzon Allah ya rasu, sai ya zamana aka samu dukiyar bistalmali ta taru. Abubakar sai ya kira Hakim, yana cikin sahabban Annabi waɗanda suke makusanta na Annabi. Sai ya kira shi akan cewa kuɗin gwamnati ne, ka zo gashi mu baka, a kyautata maka. Yace na ɗauki alkawari gaban Annabi ba zan sake karɓan komi ba a gaban kowa, kuma zan sake tambayan kowa ba. Kuma wallahi bai karɓa ba. Kun ji bayan Allah na ƙwarai? Yace saboda haka, ya ce na ɗauki alkawari li utiyahu. Abubakar ya kira shi, yaɗu Hakiman li utiyahu al-ata, domin ya bashi kyauta. Ka san dai Abubakar ba kuɗin haramun zai bashi ba. Fa ya aba an yaqbalahu, ya ya karɓi wannan kuɗin minhu, daga gare shi. Summa inna Umar da'ahu li yutiyahu fa aba an yaqbala. Abubakar ya rasu, Umar ya zo, aka tara dukiya a bital mali. A lokacin Umar an kyautata wa mutane daban-daban, har wanda suke gefe-gefe, saboda dukiya ya taru a mene, a gwamnatin musulunci. Ina fata an gane, an yi aiki wa musulunci a lokacin, musulmai da yawa, musulunci ya faɗaɗa, ya shiga al'amsa. Umar sai ya kira wato ainihin Hakim, fa aba an yaqbala minhu. Kuɗi ne mai ɗumbun yawa ya kira shi ya bashi, ya ce masa, ya ƙi ya karɓa shay'an, yake ko naira yake karɓa hannunsa. Fa qala Umar, sai Umar ya ce, inni ushhidukum ya ma'sharal muslimin, ya ce ina ba ku shaida ya ku taron musulmai, ala Hakimin, akan Hakim, anni wato ainihin u'rida alaihi haqqahu, na gabato masa da haƙƙinsa, allazi qasamahu, allazi qasama Allahu lahu, wanda Allah ya bashi a cikin kasonsa, min hazal fai, na abin da aka tara na mene, na dukiyar mene, musulmai da musulunci. Fa ya aba an ya akuzahu, ya ki ya karɓa. Falam yarza Hakim ahadan minan nas ba'da annabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi duk shelan da Umar yayi, Hakim bai je karɓi wannan kuɗin ba. Saboda haka sai ya ce Hakim bai je ya karɓi wannan kuɗi ba hatta tofiya, har Allah madaukakin sarki ya karɓi rayuwarsa. Ka ji dalilin da yasa nake ce ba zan karɓi kuɗin kowa ba kenan. Duba Bukhari, idan ka duba Bukhari da ka tarar da wannan hadisi, hadisi na 1100 536. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi da kansa ya masa nasiha, kuma ya gane karatun, ya fahimci karatun yadda ya dace. Saboda haka tun daga nan sai ya kame hannunsa. Ina fata an gane. Saboda haka ya ƴan uwa, nasiha ta zuwa gare mu gaba ɗaya, matasan malamai masu da'awa irin ta sunna, shine kowa ya tashi ya tsaya da kafan sai nemi sana'an yi. Wannan ita ce iya yancin da za mu saya wa kanmu. Idan baka nema ba aka ɗauka aka baka, baka je ba aka zo aka baka ta fuskan da ya dace, baka nema ba kuma domin hanyar da ya kamata za a bi, ba dan a cuci al'umma musulmi ko a damfare su ko a zo azzalumi ya ɗauki kuɗi ya baka dan ka mara masa baya ka zaɓe shi ba. To wannan kana iya ci, fa kulu hani'an mari'a. Baka nema ba, kamar Allah ya faɗa ce in baka nema ba ka baka ka ci abinka, amma baka nema ba, kai ba a neme ka ba ka je ka nema. Ku zo ku zauna, sai ku tana da mitin, ku haɗa kanku, ku ne matasan malamai, sai ku nemi Ramat ku je. Sai ku zauna, ranka ya daɗe, wane ma yana son ka, iya gaskiyan dama mun gane ba wani ɗan takarar da ya kai ka, da aka kai da a yi yawa, sai kun fito a jefe ku da miliyan 10 ko miliyan 2 ko miliyan 13 ko miliyan 7. To wannan kuma kaga sadaukar da kai ne da sai da kai da kuma sai da mutunci da kuma sai da malanta. Bai halatta muku ba a matsayin ku na Ahlus sunna. Kazalika kuma su ƴan ɗariƙa da suke bin ku ku tafi tare, su kuma Shehu Tijjani ya ce duk wanda ya je ɗan fashi ne a cikin su. Haka ya faɗa a cikin haka ya faɗa, haka Shehu ya faɗa a cikin Duratul Kharida, Shehu ya Qudratul Farida, haka ya faɗa. Duk malamin da ka gan shi a gidan a Gwamnan House, ko ka gan shi a Bila, ko ka gan shi a Ramat House, ya ce fa alam annahu lissun, kasan dan fashi ne. Wannan shine sako na mene, na shehunan ɗariƙa. Yawa, to akwai yan fashi da yawa mana, akwai yan fashi da yawa mana. To su kuma malaman sunna, manzo Allah ya riga ya faɗa. Manzo Allah ya ce duk wanda ya bi kofofin masu mulki uftutina, sai Allah ya jarabce shi. To shi yasa dole sai Allah ya jarabce ka, ko ka zama makaryaci, ko ka zama maha'inci, ko ka yi alkawari ka saba, yawa, ko ka zama mai fiska biyu. Haka dai zaka koma muzabzabina baina zalika, la ilaha illa wa la ilaha. Allah ya sawaki. Saboda haka ya ƴan uwa, iya abin da zai mana gata shine mene? Tsayuwa akan sunna da kuma daidaito. Saboda haka ni dai abin da nake faɗa shine duk wanda zai karɓa ya san hanyar da zai biya karɓa, kuma ya zama cikin mutunci da karamci da aminci zaka karɓa. Yawa, ba laifi ba ne a maka kyauta in kaga ya maka ka karɓa.
Ko fa ba dan siyasa ba ne, ni ba kawai dan siyasa ba ne ba. Yawa, ni dai a ra'ayi irin nawa, ba lallai sai kai dan siyasa ba. Sawa'un kana gwamna, kana sanata, kana reps, kana wane ne, ko waye kai, ko kai dan kasuwa ne, ni in ban yarda da harkar kasuwancin ka ba, ko 500 ka bani, wallahi ba na karɓa. Sai dai ina ƙarshen jin kunyanka in karɓa, kana ba da bayan yi sadaka da ita. Yawa, saboda ni ina iya bakin ƙoƙari na in ga abin da zan nema in ci halal ne. Ba za ka je ka rariko ka yayi ko hama hamanka hama haumanka ka zo ka yaba mun ba. Yawa, to gaskiya ne ai. Yawa, ba lalle sai dan siyasa ba, ko dan kasuwa ne, ko ma waye ne. Yawa, saboda haka kuma ban ce maka dole sai ka bi irin ra'ayi na ba, amma dai ni tsari na kenan. Baka isa ka canja na akan tsari na ba, ban kuma ce maka dole ka bi nawa ba. Wannan shine tsarin. Ina fata an gane. Allah ya datar da mu. Wala lokaci yayi fa, sarki yaki. Na'am. Na'am, wa alaikum assalam. Allah ya ƙara wa rayuwar mu albarka gaba ɗaya. Allah ya tsare mana imanin mu. Matsalan da yake faruwa birni da ƙauye akan maganar ɗaurin aure. Na'am. Babu wani magana akan cewa ɗaurin aure ranar Juma'a ko Asabar akwai bambancin falala. Waye ma ya ce ɗaurin aure dole sai a masallaci za a yi? Waye faɗa? Waye kuma ya ce a ɗaurin aure ana tara mutane? Na baka ka karɓa, ko na baka na bashi na karɓa masa, shikenan. Sigan aure magana ya kare. Manzo Allah ce fadiqu bainal halali wal harami bil walima. Kuna zuwa ku kai walima, kowa ya san an yi aure, shikenan. Yawa, shi yasa Allah ya ji kan dakta da rahama. A nan da a daura aure ma baka sani ba. A gaba a nan za a daura aure, kana zaune ma baka san daurin aure za a yi ba. Yawa. Shine. Da Allah baka huta ba? Yawa, mutum ya je yayo ya sayi mai daga Maiduguri ya kashe kuɗinsa a banza 100,000, wai ya zo shaidan ɗaurin aure. Ka zo a banza, ka kashe kuɗinka a banza, ba zumunci da ya kawo ka ba, ba lada. Shaidan ɗaurin aure babu lada a ciki. Walima ne idan ka zo dan Allah, shine Allah zai baka lada kai, tunda shi sunna ne. Amma shaidan ɗaurin aure ka baro Maiduguri, ka baro Kaduna, aikin banza ne. Ka ɓata kuɗin mai ɗinka a banza, kuma ba zumunci ne kawo ka ba, bid'a ne. Shine ba lada. Saboda taron ɗaurin aure bayi da asali. Auren da aka ɗaura ranar Juma'a sunansa aure, auren ranar Litinin sunansa aure, auren ranar Talata sunansa ɗaurin aure. Ina ba ta an gane. Saboda haka duk ko a ina aka ɗaura auren yayi. Yawa, shari'a ta kawai ya kasance ko mutum biyu sun isa su ɗaura aure, magana ya kare. Allah ya sa mu dace. Ustaz, ga ustaz wannan mutumin Maiduguri, na'am. Allah ya kara mana lafiya a ramma. Maza da suke ɗinka kayan mata. Na'am, teloli, na'am, ehem. Na'am. Ta juya ta tafi. Na'am.
Mace da kallon mace wanda ba muharramar ka ba.
Eh, shi maganan na fahimci saƙonka. Saƙon da yake so ya isar, yana so a yi nasiha wa teloli ne. Teloli sukan zo suna magana da matan mutane a yayin da suka kawo ɗinki. Wannan bai halatta ba shari'ar musulunci. Idan mace ta zo ta baka ɗinki ko ta baka samfuri, shikenan. In mijinta na nan, samfurin bai yi ba, ta iya gwada ta. Kar ka je kana taɓa matan mutane. Eh, ka ji tsoron Allah. Yawa. Kada budurwa ta zo ta ce wai sai ka gwada ta da waist ɗinta, ina. Yawa, ta je ta ka bata tape ta shiga gida ta gwada kanta ta kawo maka, ka zo ka kai kuma ka gwada mene, ka gwada mene, ka gwada atamfa ko ka gwada leshi. Yawa, ba idan ka saka hannunka jikin wata mace, Allah ya tsine ma albarka. Allah ya sawake. Saboda haka ya kamata teloli su ji tsoron Allah, haka ma matan ne ya kamata su takaita yin maganganu tare da mazajen da ba nasu ba. Yawa, bai da wani fa'ida cikin hira tsakaninki da mijin da ba mijinki ba. Allah ya sa mu dace. Ina ga mu zakata kan insha Allah ta'ala, tunda akwai karatu sati na gaban Allah ya da. Insha Allah in mun zo mun yi karatu a satin da ya gabata, don Allah ya da sai a sanar da hutun da za a yi, amma kuma dai akwai tafsiri na Ramadan insha Allah ta'ala, kamar yadda aka saba ake gabatarwa, to za a ci gaba da gabatarwa. In akwai wasu ƙare-ƙare kuma insha Allah ku ji daga wajen su iyayenmu kenan, su malam Ya'u, insha Allah ta'ala. Allah ya sa mu dace. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم انا نسالك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخزي ولا فاضح. اللهم بك نقاتل وبك نساول ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم إنا ولا تئن علينا وانصرنا ولا تنصر علينا. اللهم بك نقاتل وبك نساول ولا حول ولا قوة إلا بالله. Ya Ubangiji Allah, akwai dan uwanmu Yusuf Ismail da aka daure shi bisa zalunci yau kusan kwana 40 kenan da wani abu. Muna fata Ubangiji Allah madaukakin sarki ya masa mafita. Allah madaukakin sarki ya cire shi cikin aminci. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa dukkanin waɗanda suke hada hannu wajen yi masa sharri da kazafi da kuma interest na a riƙe shi, Ubangiji Allah madaukakin sarki ya mayar musu da makircin su kansu. Allah ya mayar musu da makircin su kansu. Ubangiji Allah ya jarabce su kamar yadda suka sa shi a cikin jarabawa. Ya Ubangiji Allah, ka bashi ikon cin wannan jarabawa. Allah ka masa mafita. Allah ka ƙara haƙuri wa iyayensa. Allah ka ƙara haƙuri wa iyalansa. Ubangiji Allah madaukakin sarki, ka ba mu ikon cin wannan jarabawa. Ubangiji Allah madaukakin sarki, ka ƙara mana istiqama, ka ƙara mana dogewa, ka ƙara mana tsayuwa akan gaskiya. Ya Allah madaukakin sarki, dukkanin abubuwan da muke gabatarwa, Allah madaukakin sarki, ka sa muna yi domin ka ne. Allah ka sa mu a aljanna. Ubangiji Allah madaukakin sarki, ka ba mu aljanna. Allah ka ba mu aljanna. اللهم إنا نسألك الجنة ونستجيرك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونستجيرك من النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله.